Salamu alaikum. Sunana Usaini Abu Abdullahi, dan sarki ruwa, jikan sarki ruwa, mai maganin sanyi a nan Wudil a gaban komi. A yanzu haka ina ofis ina da ke cikin garin Wudil a gaban komi, gidan sarki ruwa. Muna ba da maganin sanyi kowanne iri, sanyi na jiki ko na tsoka ko na ƙashi ko na fata, musamman ma sanyin da ya zama yanzu wanda ake ce mishi universal duk duniya, mata da maza, yara da ƙanana. Akwai sanyi wanda yake ana ce jan sanyi, wasu kuma suna ce sanyin mara, a turance kuma ana ce mishi toilet infection. Yaro da yarinya tun tana yar shekara 3 takan iya ɗauki sanyi. Sanyin mata suna ɗaukar sa a banɗaki, yana haifar da mata matsala ɗaya ɗaya har 18, wanda mu maza yawanci akasarin mukan ɗau sanyin a jikin mata. Abin da yake haddasa mace a wannan, in ta ɗauka zai fara sata ƙaiƙayin gaba, sai kuma fitar da faruwa, sai ciwon mara, sai ɗaukewar ni'ima, sai ɗaukewar sha'awa. Shi wannan sanyi da na bayani a kansa yana haddasarwa da mata matsala 18, namiji kuma yana haifar da matsala 9 zuwa 10. Matsalar da namiji yake ɗauka idan ya kamu da cutar shine, da farko gabansa zai koma ƙarami, zai noƙe, sannan wajen mu'amala aure zai dinga saurin inzali. To wannan kaɗan kenan daga abin da ya shafi sanyin mara. A yanzu Allah ya taimake mu, mata, 'yan mata za su yi aure sukan zo a haɗa su, mukan haɗa 'yan mata mu ba su maganunuwa wanda za su yi amfani da shi, wanda an yi auren ba a samun matsala. Akwai haɗin da muke wa mace wanda in Allah da sai an mana zuwa ta alkai. To idan muka dawo kan sanyi kuma wanda ya shafi na jiki, akwai wanda yake iya tsakanin fata da tsoka. Shi wannan sanyi wanda yake tsakanin fata da tsoka ana ɗaukar sa ne ta wajen hanya da yawa, hanyoyi da dama. Akwai shan kayan sanyi, akwai shan AC, bayan wannan akwai kwanciya a tayil, bayan wannan akwai amfani da fanka bayan mutum ya jike ko ya wanka kan ya bushe, in ya zauna fanka ta dake shi, sanyin yana shiga jiki ne ta ƙofofin gashi. Bayan wannan akwai abubuwan da sanyi ke yakan shiga cikin jikin mutum, ya taɓa laka, hannu ya daina motsi, ko ya taɓa ɓargo, hannu ya shanye, ko ƙafa ta shanye, ko rabin jikin mutum ya mutu, a ce baya a iska ce, ko a ce samu ko jifa. To duk irin wannan sanyi yana haifar da irin wa'annan matsaloli. Idan ka zo guna, in Allah ya yarda za mu haɗa ma magani, amma ba mu ne masu yi ba, Allah ne. Ba ma rantsuwa ko fariya ko mu ce mun fi suwa ne ko mu ne suwa ne, ba mai. Mu abu mun gaje shi, mun gaji ruwa ta gaba da baya, domin na je su da wanda ya haifi mahaifiyata, kuma kakana ya gaji ruwa. Na fi ƙarfi ta gurin kakana saboda gun kakana na girma, amma kakana da ya haifi uwata na je su da shi. Don haka mu kwarawa ne, mun gaji ruwa gaba da baya. Inda akan ruwa ne babu fariya. Ina nan cikin garin Wudil, gaban komi, gidan sarki ruwa. Sannan zaka ga rumfata an yi mata tayil. Za an ka zo in kace kana nema na, ana cewa bana nan ko a ce na mutu, to ƙarya ne, ina nan a raye. Ina da lambobin waya ta guda uku. Akwai MTN ɗina, shine mai 080 sannan 66 57 92 72. Sannan idan ka koma ina da Itel 090 200 128. Sannan ina da layin Glo 080 73 59 38 36. Wannan lambobin waya na ne, duk daga ina kai kira na zaka same ni. Sannan ba na kashe waya. In tsakar dare kake da magana ko kake da tambaya akan harkar magani, in Allah zan daga yawa. Kuma ina wa daukacin al'ummar musulmi addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu Najeriya. Allah kuma ya kawo ci gaba mai amfani. Wanda ya ji wannan bayani nawa, suna na Usaini Abu Abdullahi, wanda aka fice mun fele sakamakon da na yi bal, na ɗan yi yawon bal, na ɗan zama wani abu a bal a baya. To shekaru sun ja an abu na. Salamu alaikum.